محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نور سطع في المدينة. من سادت سجوده، من ساد شهوده.
Akramakallah, da farko muna marhabantar ka da kuma yi maka sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu.
Ga masu biye da wannan shirin a ɗan tsakanin nan, ana jin yadda malam yake mana bayani a game da wannan muhimmiyar ibada ta aure, inda a shirinmu da ya gabata muka kwana a inda malam yake jiro mana ra'ayoyi na malamai da suka tafi akan cewa auren nan ko dai wajibi ne ko mustahabi da makamantansu. Malam ya gaya mana guda biyu, waɗanda suka ɗauka cewa wajibi ne da kuma waɗanda suke ganin mustahabbancinsa. Da haka yanzu bari mu sada ku da malam domin jin gabar da za mu ɗora.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka bisa shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Mun kawo bayani dangane ga hukuncin aure, wanda shi ya kamata mutum ya fara sani tun kafin ma ya aure. Wanda mun ji mun kasa malaman duniya kaf zuwa kashi uku dangane ga yadda suke kallon aure. Mun kawo malamai kashi na farko waɗanda suke ga wajibi ne mutum ya yi aure sau ɗaya rak a rayuwarsa. In kai wannan ka sauke nauyin duk waɗancan ayoyi da hadisai da maganganun malamai da suka ce ai aure, to in kai sau ɗaya duk ka fita daga kowane irin zargi a rayuwarka. Sannan kashi na biyu, malaman da suka ce an so ka yi aure ne, wato ba wajibi ba ne. In kai aure za ka samu lada, idan ba ka yi ba kuma ba ka da alhaki, amma da sharaɗin in za ka iya tsare mutuncinka da kanka, ba za ka ga matar wani kai sha'awa ba, ba za ka yi zina ba, ba za ka yi duk wani laifi wanda yake na jara'imul jinsiya ba. Ce mutum yana luwaɗi ko mace tana maɗigo ko suna zina ko suna amfani da hannunsu ko da wata roba ko da wani a wajen biyan buƙata, ai kaga a nan ya nuna cewa kenan yana buƙatar yin auren. Saboda haka ya zama ba auren ba zai zama rashinsa ya halaka shi ko ya ɗora shi a tafarkin halaka ba. To suka ce wanda ya samu kansa irin wannan yanayi, to auren gaba ɗaya mustahabbi ne a irin wannan yanayi. Kuma a nan ne muka kawo malamai a cikin littafin Al'ulama Ul'uzzab, wanda Malam Abu Ghudda ya tattara malamai kusan 30 da 'yan kai, mazansu da mata, mashahurai, sanannu, gogaggu, masu tsoron Allah, waliyan Allah, waɗanda har suka koma ga Allah ba wanda ya aure a cikinsu. Amma mun yi bayani cewa ba don suna kyama ko suna ƙi ko suna gudun aure ba. Sai don wato rayuwarsu ta shagaltu da wani aiki wanda ba su gama shi ba suka koma ga Allah. To sannan muka ce magana ta uku su ne malaman da suke ga aure ya sassaɓa gwargwadon yadda mutane ma suka sassaɓa. Da haka ba za a iya cewa wajibi ne ba don akan wani ba wajibi ba ne, akan wani kuma wajibi ne. Suka ce ko ba za a ce mustahabi ba ne, mustahabi ne ga wani, kai wani ma haramun ne ya yi aure. In ji waɗannan malamai kashi na uku, wanda su ne za mu yi bayani a kansu yanzu. Suka ce aure ya saɓa gwargwadon saɓawar yanayin mutane. Wannan shine abin da mazhabanmu ta Malikiya da wani ɓangare na malaman Shafi'iya da malaman Hanabila suke gani. Suka ce na farko, aure yakan zama wajibi akan wani mutumin, wajibi ya aure. To waye wannan wanda wajibi ne ya aure? Suka ce mutumin da yake da sha'awa mai ƙarfi kuma yana buƙata zuwa ga saduwa da mace, wanda idan bai yi aure ba ko idan ba ta yi aure ba akwai tsoron suna iya faɗawa zina. To wannan tsoron za a faɗa zinan ko ganin alamun haka, to wajibi ne ya aure domin ya kare kansa, wajibi ta aure don ta kare mutuncinta. Abin da wajibi baya cika sai da shi ya zama wajibi. Ma'ana tsare kai wajibi ne, sai zama tsare kan nan ba zai yiwu ba sai an yi aure. Kaga auren ya zama wajibi domin a tsare mutunci da kai. To suka ce matar da ta samu kanta a irin wannan yanayi da namijin da ya samu kansa a irin wannan yanayi, wanda in bai aure ba zai iya faɗawa halaka, to don ya tsare kansa daga halaka ɗin wajibi ne ya yi aure. Wannan shine kaso na farko da suka ce magana aure. Na biyu suka ce akwai wanda shi kuma an so ya yi aure ne, ba wajibi ba ne.
Me ma'anan an so? Shine abin da in yayi akwai lada, in ya bari babu alhaki, babu laifi. Suka ce mutumin da yana da sha'awa amma kuma sha'awar tasa ba ta da ƙarfin da za ta iya jefa shi cikin zina, yana da kamewa, kuma ya shagala da wani aiki na ibada wanda daidai suke da auren. Saboda haka suka ce wannan idan ya yi aure an so, domin sai ya ƙara wa kansa ƙarfi akan ƙarfi. Idan kuma ma bai yi auren ba ya tsaya a haka, to ba za a ce ya ƙi aure ba, kuma ba za a zarge shi ba, domin rashin auren ba zai jefa shi cikin wata halaka ko matsala ko sha'awa zuwa ga matar wani ba. Da haka suka ce wannan kashi na biyu kenan wanda shi an so ya aure. Suka ce na uku akwai wanda haramun ne ma ya auren. Haramun fa. Abin da ake kira haramun shine idan ya yi aure alhaki zai dinga ɗauka. Idan ya yi aure laifi za a dinga rubuta masa. Idan ya yi auren watakila auren ya zama dalilin halakarsa a duniya da lahira. Kaga wannan shi auren haramun ne a kansa. To wane ne wannan mutumin? Ko wace ce waccan matar? Shine mutumin da ba zai iya ɗaukar nauyin iyalin ba, ba zai iya ɗaukar nauyin matar ba, ba zai iya kula da haƙƙin matar ba, zai dinga cutarta, ba ci ba sha ba sutura ba abinci. Wanda a cikin littafin Izziya ya gaya mana akwai malaman da suke ga wato idan mutum ma ya ga zai halaka zai iya yin aure ko da bai samu halal ɗin da zai ci da matar ba, inda ya samu kuɗi na shubaha, shine abin da ba haram kai tsaye ba, ba kuma halal kai tsaye ba, akwai kama da halal ta wata fuska, kama da haram ta wata fuska. To in ya ga zai halaka yana iya auren mace ci da ita da irin wannan dukiyar, domin shubaha ɗin ta fi sauƙi akan wato aikata zina ɗin da faɗa cikin haramun. Da haka kaga kenan suka ce to wanda duk ya kuma ba zai iya wannan ba, to yayi auren haramun ne, domin zai ta ɗaukan alhaki, ya ta zaluntar mace, kuma ya zo ya haifo ‘ya'ya su ma bai kula da su, bai sa su a makaranta ba, bai ba su ilimi, ba su tarbiyya ba, sai ‘ya'yan su zama bala'i ga al'umma, shi ma ya zama bala'i ga al'umma. To kaga wannan auren ba shi da amfani, kuma auren da ya alhaki kawai ya ɗauka tsagwaransa. To suka ce irin wannan shi ba a so ya aure, haramun ne ya aure.
Akwai waɗanda ma misali akramakallah su kuma ba su da lafiya irin wadda za su kula da haƙƙoƙin iyalin nasu kamar ta fuskar saduwa, su ma duk sun shiga ciki?
Duk sun shiga ciki, sai dai in mata ce ta ce ita ta yadda cewa mijin ya biya mata buƙata ta wata hanyar ba ta saduwa ba. To in hanyar an yadda da ita, don dama abin da aka haramta wa namiji ga matarsa abu biyu ne kawai. Kai ya sadu da ita tana jinin al'ada, kuma kai ya sadu da ita ta dubura. Amma ta ce ita a aure ta a hakan, ta san bai da lafiya ko bai da ƙarfin da zai iya gamsar da ita, amma ta ce za ta iya amfani da jikinsa wani ɓangare, ita ta gamsar da kanta, ko da hannunsa ne zai sa mata a gaba ya gamsar da ita, inda ita ta yarda da hakan, to malamai suna ga babu laifi. Domin dama abin da ake so ita ɗin kar ta je ta faɗa cikin halaka saboda mijinta bai da lafiya. Shi kuma kada ya auro mace ɗin ya kasa gamsar da ita kuma ya je ya faɗa cikin halaka. Da haka wannan shine kashi na uku kenan. Kashi na huɗu wanda suka ce shi makaruhi ne ya aure. Wato shi wanda aka ce makaruhi ne ya aure, wanda shi bai da sha'awa, ko kuma yana da sha'awa amma bata ɗaɗa shi da ƙasa ba. Ko da bai aure ba, wannan sha'awar tasa ba za ta jawo masa rigima ba, ko ta jefa cikin halaka ba. Kuma sannan ya shagala da ibada da neman ilimi da karatu, kuma yana gane karatun, kuma in ya tafi a haka za a amfana da shi. Amma in ya aure, shagala da zuwa kasuwa da shagala da neman mata abinci da sutura da zai sa harkar ilimin da karatun ta yi rauni. To wannan aka ce shi ba a so ya aure ba. Domin kaga auren ana ai bai zame masa alheri ba, domin ya hana shi yin wani abin da ya fi auren muhimmanci a rayuwarsa ta farko. Saboda haka suka ce wannan zai iya zama cewa shi makaruhi ne ya aure. To wannan shine kashi huɗu. Akwai wanda ma suke ga akwai wanda shi mubahi ne. Abin da ake kira mubahi da yin auren da barinsa duk ɗaya ne a gurinsa. Auren bai ƙara masa wani abu ba na musamman wanda baya yi, ko bai rage masa wani abu na musamman ba da baya yi. To wannan shine maganganun malamai dangane ga abin da ya shafi aure ta ɓangaren hukunce-hukunce. Kaga mun faɗi wanda suka ce wajibi ne kawai kowa ya yi sau ɗaya a rayuwarsa. Da masu ganin mustahabbi ne kowa ya yi sau ɗaya a rayuwarsa, wato an so a yi. Da kuma wanda suka kasa shi kashi biyar, Suka ce mutane sun kasu kashi biyar, don haka hukunce-hukuncensu ma kasu kashi biyar. Akwai wanda ya zama wajibi ya aure, abin da ake kira wajibi shine abin da shari'a ta umarce ka yi dole. In kuma kai da bin umarni za a baka lada. Akwai wanda suka ce an so mutum ya aure, shine abin da in kai za a baka lada, in ka bari babu alhaki. Da masu ganin haramun ne mutum ya aure, ma'ana in ya auren alhakin mata zai dinga ɗauka da alhakin auren, ba zai iya kula da shi ba, ba zai iya tarbiyyar 'ya'yan da za a haifa ba. Sannan da wanda suke ga makaruhi ne, shine auren zai ɗauke ka daga wani abu na ibada, ya shagaltar da kai da zuwa kasuwa, har a samu raunin addini da neman ilimi da ibada da kula da iyaye. Suka ce to a nan makaruhi ne ya aure. Da wanda suke ga yin auren kawai dai ya shigar da mata ne cikin tsarinsa, amma ba ta ƙara masa wani abu ba akan abin da ya saba yake yi na alheri, ko ba ta rage masa ba. Kuma sannan baya da buƙatan ko ba mace zai iya rayuwa. To wannan suka ce wato shi an so ya aure ne. To akwai ta matsala da take tasowa, shine ita mace wajibi ne ta aure?
Ita akan kanta.
Ita akan kanta wajibi ne ta nemi miji ta aure? To a nan ne malamai suke ga abin da ya kamata, ita ma mace hukuncin su ɗaya da namiji. Ita ma ta kasu wannan kashin. Akwai wanda ta yi auren gaskiya zaluntar mijin kawai za ta yi. Akwai wacce kuma ita ma in ba ta yi auren ba za ta halaka. Duk ita ma yadda mazan nan suka kasu biyar, su ma matan sun kasu kashi biyar. To amma malamai sukan kafa hujja da hadisin Abi Sa'id al-Khudri. Wata yarinya ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tare da mahaifinta. Mahaifin ne ya zo ya kawo ƙararta wajen Annabi. Ya ce, ya Rasulallah, wannan ‘yar tawa ta ƙi ta yi aure. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ke ki je ki yi wa babanki biyayya ki yi aure. Ta ce, a'a ya Rasulallah, ba zan yi ba, har sai ka bani labarin haƙƙin da miji yake da shi akan matarsa. In na ji zan iya sai na yi. Ta sake maimaitawa, Annabi ya maimaita mata, ta sake maimaitawa. Sai ce, to haƙƙin da miji yake da shi akan matarsa, da za a ce miji yana da gulando ko yana da maruru ko kaluluwa, a ce ta fashe tana zubar da mugunya ko tana zubar da jini, ko kuma a ce hancinsa ya fashe yana zubar da mugunya ko yana zubar da jini, mace ta zo ta sa harshenta tana lashe wannan mugunya ko wannan jini daga kan wannan ciwo ko gyambo ko gulando ko maruru ko kaluluwa, ba za ta iya biyan haƙƙin mijinta ba. Sai ta ce, wai wai wai, na rantse da Allah da ya aiko ka, ba zan yi aure ba har abada, ba zan iya wannan ba. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku aure su sai da izinin iyayensu. To kaga wannan mata manzo Allah ya ƙyale ta da ta ji cewa abin gaskiya ba za ta iya ba. Ta ce ita ba za ta yi zina ba, amma gaskiya wannan haƙoƙin da aka faɗa namiji ita ba ta iya karewa ba. Saboda haka aka ƙyale ta. Da haka malamai suka ce wannan hadisi ya nuna akwai uzuri kenan ga wacce ba za ta iya kula da auren ba, ba za ta iya biyan haƙƙin mijin ba, sannan ba za ta yi zina ba, ko ba za ta jawo babanta zagi ba. Don za ta jawo babanta zagi, ai kaga dole ta yi aure. Tunda babanta za a iya cewa ya bar ‘yarsa ta gandame a gida. To kaga dole ya aurar da ita. Ita ma kai ba za ta ji daɗin rayuwar ba in ta kai wannan gundumewar. Dole sai ta yi auren za ta samu nutsuwa, don ba haka ba sai a ta zarginta cewa ko wani fasikanci take. Kaga kenan abin da za mu ce a ƙarshe, ko da ba kya jin daɗin yin auren, ki yi ɗin, ki haƙura da wasu damuwar, zai kare miki mutunci, ya ƙara miki martaba da daraja.
Na'am, akwai kuma waɗanda zaka ga kamar shekarunsu ya wuce haihuwa haka, akramakallah, irin kamar mazansu su rasu bayan sun tsufa haka. Su a irin wannan yanayin su yi auren shi yafi ko kuwa su yi zaman su haka?
To ai irin waɗannan su ma za ka iya kasa su kashi uku. Akwai wanda hayan suna da sha'awa, kaga waɗannan su yi auren yafi. Kuma a nan matsalar da ake samu na ‘ya'ya, da yawa idan mace tana da ‘ya'ya manya sai su mayar da mijinta abokin gabarsu. Da ma ka zo ka ce kana son babarsu, sai ka ga duk sun canza ma fuska. Da yawa iyaye mata waɗanda suka kai wannan matsayin suna kawo mana ƙarar ‘ya'yansu sun hana su aure. Ko kuma za su yi aure, akwai wanda ya ce ma shi in babarsa ta yi aure da wuƙa zai dinga yawo sai ya kashe mijin da babarsa ta aura. Ita kuma uwar tana buƙatar yin auren, amma ɗanta yana barazanar zai kashe mijin da ta aura. To kaga wannan ai matsala ce. To wannan kashi na farko kenan. Kashi na biyu, akwai wacce take da ‘ya'ya kuma ga shekaru.
Wanda ko mutum ya aure ta sai dai ya tashi ya dawo gidanta ya zauna cikin 'ya'yan. To irin wannan shi ma akwai matsala. Matsala shine matsalar ka zauna masa a gidan gado, kaga in ba biya kake ba akwai matsala. Tunda ba gidanta bane, ita ma gidan 'ya'yanta ne. In ta ce ka zo ka zauna, dole ne ka yanka maka abin da zaka dinga biya na haya don kana zaune a gidan waɗannan, ba yafe maka suka yi ba. Sannan na biyu, kimar ka bata da yawa, domin duk sanda ka samu matsala kai ne zaka kwashe kayanka ka san da dare maka yawa. To sannan ‘ya'yan kuma ba dole ne su baka haɗin kai su kalle ka a matsayin yadda suke kallon babansu ba, ko su mutunta ka yadda suke mutunta babansu ba. To irin wannan su ma mata masu ‘ya'ya da shekaru suna samun matsala a nan ta rashin abin nan. Sannan na uku, akwai wacce dama ita sha'awarta ma ta ɗauke, jinin al'adarta ya ɗauke, ba ta sha'awar namiji kwata-kwata, shekarunta sun yi nisa, ga ‘ya'ya. To kaga irin wannan abin da ya kamata shine ta shagala da tarbiyya da kula da ‘ya'yanta, shine ya fiye mata fiye ma da a ce za ta yi aure, tunda ba ta buƙatarsa. To wannan shine kashe-kashen mata waɗanda suka yi shekaru suka samu kansu a wannan yanayi. To karatu uzuri ne na rashin yin aure da wuri? Yanzu ga matasa mutum ya ce yana digiri, sai ya gama digirinsa. Bayan ya gama digiri sai ya yi bautar ƙasa. Bayan ya yi bautar ƙasa sai ya ɗauki takardunsa ya tafi neman aiki. Bayan ya samu aiki ɗin sai ya fara aikin, ya ga nawa ya tara. Bayan ya tara abin da ya tara aikin kuma sai ya sai fili. Bayan ya sai filin sai ya gina gida. Bayan gina gidan ya gama komai da komai kuma sai ya sai mota. Bayan ya sai mota ma sai ya samu wani canji mai ɗan nauyi tukunna zai aure. To wannan lissafe-lissafen sai ka ga sun ɗau mutum ya tafi kusan shekara 35 ko 40 ko ƙasa da haka kaɗan, sannan ne za ka ga cewa ya kai inda yake son ya kai. To lokacin da zai aure ya daga 40 abin da ya sama, dama rayuwar ta taho ƙasa. Wataƙila kuma ya ɗauki 'yar shekara 20 ko 15. Wannan sai ya sa lokacin da shi ya kai ƙarshe a rayuwarsa, ita kuma lokacin take tasowa. Lokacin da take buƙatarsa a lokacin shi kuma ya gaji. Kaga dole a samu rigima da matsaloli. Don wannan yana cikin matsala. Haka nan akwai wanda zai ce wa ‘yarsa ko ita ta ce ba za ta yi aure ba sai ta gama karatu. To ita kuma mace ƙarin shekaru a gare ta raguwar daraja ne. Shi namiji shine in yana ƙara shekaru yake ƙara daraja. Yanzu in ka ce mace, in aka ce wance ai tsohuwa ce, ba ta jin daɗi. Kamar yadda shi kuma namijin aka ce wane yaro ne, baya jin daɗi. Da yake shi namiji baya son yarinta, ya fi so a ce shi babba ne.
Shi girma yake so.
Girma yake so. Ita ko mace ta fi son a ce mata ƙarama. In ka ce wa mace tafi can tsohuwa, to ita tana ga ba daidai ba ne. Shi ko namijin ka ce tafi can tsoho, za ka ga bai damu ba, domin dama shi an sa shi da son shekaru. To wannan abubuwan guda biyu su ma matsala ne na cewa ba zan yi karatu ba, zan yi aure ba sai na gama karatu. To lokacin da wataƙila za ta gama karatu ɗin nan ta kai 30 ko 25 ko kusa da haka. Akwai wacce ma za ka ga ta yi 35 budurwa ce a gidansu. Kai akwai wacce ma ta gaya min shekarar ta 41 ba ta yi aure ba, ba ta taɓa yin aure ba. Saboda haka yanzu wanda take hari ta aura, saboda tana ga ta yi karatu, ta yi ilimi, tana aiki, to shi kuma yana ga ta masa tsufa. Shi kuma wanda yake harin ya aure ta, shi kuma yana jin tsoron ta masa girma. To saboda haka sai mace ta wayi gari na ƙasa da ita yana tsoronta, na sama da ita yana gudunta. Kaga ita kuma ba ta son na ƙasa da ita saboda ta zama mashahuriyar mai ilimi, kuma wayewarta ma ta yi wa mijin nisa. Da haka da ka cewa wani babban ɗan boko da ke sama da ita wanda ya kai matsayin dokta ko ya kai profesa, sai ka ji yana cewa nemo min 'yar sakandire wacce bata yi nisa ba, kanta bai waye ba. Sai ga su masu ilimin wasu suna gudun auren mata masu ilimi. Su kuma sai ka ga matan su ko masu ilimi suna gudun auren waɗanda ba su da ilimi. To sai ka ga mace a nan tsakanin take gamuwa da matsaloli da yawa a rayuwarta. To sannan kuma aure da bambancin shekaru mai yawa shi ma wataran yana da matsala. Matsalarsa shine mutum ya kai shekara 50 ya je ya nemi 'yar shekara 15 ya aura. Kaga akwai zalunci a nan ta wata fuskar. Ta fuskar shine lokacin da zai kai shekara 70, ita kuma lokacin fa sai ta kai 30 ko 25. Lokacin da kuma mace ta kai shekara 25 zuwa 30 zuwa 40, a nan ne ƙarfin sha'awarta da buƙatarta ga ɗa namiji yake. To shi kuma ƙarfinsa ya ƙare.
Ya kai 70.
Ita kuma nata ya kawo. To kaga an iya haɗa ta da rigima. To a nan ne in ba a samu kulawa sosai ba, sai ka ga mace da aurenta kuma tana zina. Saboda mijinta ƙarfinsa ya ƙare, ba zai iya gusar da ita ba, shi kuma ya ɗauko ta tana ƙarama. To wannan shi ma akwai matsala. Sannan wani kuma sai ya je ya auro wacce ta girme shi, ta ba shi nisa a shekaru. Duk wani abin da muke faɗa fa ba wai haramun ne a shari'a ba. A'a, amma yana da matsaloli. Mutum ya auri wacce ta fi shekaru, shi ma ko ba za ta kalle shi ba da kima yadda ya kamata. Ko ita ma ta zarginta cewa ta auri yaro, ko kuma shi a dinga aure a zarginsa ya auri tsohuwa. Ko kuma kai wannan wanda ya je shi kuma mai shekaru da yawa ya je auri ƙaramar yarinya, lokacin da za ta taso tana buƙata, shi kuma lokacin ƙarfinsa ya ƙare, ba zai iya biya mata ba. To wannan duka a cikin waɗannan abubuwa da muka faɗa matsaloli suna faruwa. Wanda kuma ya kamata masu neman aure su dinga lissafi na wace irin mace za a aura, ko kuma bambancin arziki da wadata, ko bambancin launin fata da yanayin ɗabi'u, ko bambancin al'ada, ko bambancin ƙabilu. Wannan duk ba shi da mahimmanci, ba shi da wani tasiri a addini. Mutum ya ji cewa shi ai ɗan ƙabila kaza ne ya auri 'yar ƙabila kaza. Kasa akwai masu faɗa haka. Wani ma sai kaga ana kushe shi, wai ya yana ƙabila kaza zai je auro 'yar ƙabila kaza. Kamar shi Bahaushe da Bafulatani, shi yake ganin kowa ma a duniya in ba shi ba shi ƙabila ne. Sai a ce ya je auro ƙabila, shi ma fa ƙabilan ne. Ƙabilan Bahaushe da ƙabilan Bafulatani, amma sai dinga kallon sauran mutane a matsayin ƙabilu. Ko kuma mace ta musulunta, wani ya aure ta, sai ka ga har ana mata gori, ai tubabbiya ce. Ko ma babanta ne misali ya musulunta aka aure ta, sai ka ga ana mata gori, ai tubabbiya ya auro. To kaga wannan shi ba matsala ce. Musulunci bai yarda a dinga kiran wani tubabbe ba. In ka duba ai sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin al'umma gaba ɗaya, in ka ɗauki annaba da manzanni, babu mai darajar sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma duk manyan ai musulunta suka yi. Saboda haka kaga ta duk musulunta suka yi, ashe kenan wanda ya musulunta bai kamata in har zaka ce ma wani tubabbe, Abubakar da Umar da Usman da Ali ma zaka ce musu tubabbu. Kuma tuba ma ai ba abin zargi ne a soki mutum da ya tuba ba. Ya ki tuba shine abin zargi. Saboda haka wannan al'ada tamu da muke sukar waɗanda suka musulunta, ko mu soki iyayen waɗanda suka musulunta da cewa su tubabbu ne, da kuma al'adar mu ta kallon wanda ba mu ba a matsayin wai kabila ne ko mai musuluncinsa, wannan al'adu guda biyu musulunci bai yarda da su ba. Kamar yadda da zaka ga kuma ana ware masu wata sana'a ana kyamar 'ya'yansu, kamar wato masu sana'ar fawa da masu sana'ar wanzanci da wasu ɗabi'u da wasu abubuwa da ake ga kamar wato masu irin wannan ba za a auri 'ya'yansu ba, shi ma duk shiririta ce. Saboda haka a musulunci mutuƙar mutum ya wa 'yarsa kyakkyawar tarbiyya, musulmi ne shi mai kula da tarbiyya, kowane ƙabila ne, kowane yare ne, kowace irin sana'a yake yi, ba za a ƙi auren 'yarsa saboda wannan ba.
Kamar kuma in tana aikata waɗansu laifuka haka fa ta daina, shi ma nan mutum ya samu sai ya aura.
Idan mace tana aikata laifuffuka ai kashi biyu ne, akwai laifi da ya shafi matantakarta, kamar ce tana zina ko tana maɗigo. Tunda wani rannan ya rubuto tambaya cewa zai auri wata yarinya amma ya samu labari tun a sakandire suna yin maɗigo ita da ƙawarta. To shine ake ba shawara kada ya aure ta. Ita kuma ta zo tana tabbatar masa ta tuba ta daina. To yake tambaya, muka ce to in dai har ya tabbata ta tuban, domin tuba ai tsakanin Allah ne da bawansa, tsakanin bawa ne da Allah da ya halicce shi. In dai har ta tuba ta gyara wannan, to babu matsala. To wata kuma za a ce zina take, to kaga shi ma akwai matsala. Idan har mace tana zina, to ba za a aure ta ba sai an samu sharaɗi guda biyu. Sharaɗin farko, a samu ingantaccen tuba zaren bunu wanda babu alama komawa daga gare ta. Sannan a samu nadama. Sannan na biyu, a yi mata istibra'i da scanning, shine a tabbatar cewa ba ta da ciki kuma zinar da take bai sa ta yayimo cutar ƙanjamau ko wasu cututtuka da ke iya yaɗuwa ta hanyar jima'i ba, wanda za ta iya sawa mijin da ta aura. In an tabbatar da lafiyarta da rashin cikinta da tubanta, mutum yana iya aurenta in yana buƙata. Saboda haka waɗannan abubuwa suna nan.
Na'am. Annan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka wa wanda ya ɗauki wannan nauyin shiri da alkhairi, ya tsare dukiyarsa da arzikinsa da mu gabaki ɗaya, ya zauna mana da ƙasarmu da jiharmu da al'ummarmu lafiya, ya ba mu ci gaba da arziki mai ɗorewa.
محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. من سادت سجوده، من ساد شهوده بالذكر وآياته، من رافع راياته، مين غير طه نبينا؟ محمد نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. من سادت سجوده، من ساد شهوده، من